To madalla masu sauraro, barkamu da dawo.
To dije wannan kadami da aka faɗa a lokacin da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan manyan ƙasashe da na zana abin da suke da shi da ya ba su ƙarfi, Rasha da Amerika, sai suka jazari suka tafi filin daga. Ƙasashe da yawa da suke kallon girman su sai suka zaɓi uwar goyo a cikin waɗannan ƙasashe guda biyu. Wasu suka jingina da bangon yamma, shine West. Wasu suka jingina da bangon gabar, su ne East. Bangon yamma ya fito da proposal ɗin kafa ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, North Atlantic Treaty Organization. Bangon gabas ya yi tunani da Eastern Bloc ga baki ɗaya, wato Rasha, ƙarfin da ta samu a wannan lokacin dole mai a razana a duniya a kasa cin zarafin wasu ƙasashe, saboda wannan lokaci na yaƙin cacar baka ba ƙaramin kariya ya ba ga waɗanda suka tsoraci zalunci irin na yammacin Turai. A wannan lokaci da su kuma suka kafa Warsaw Pact Military Alliance, wanda shine kishiyar NATO. Banda fa ƙasashen da banda fa a cikin ita kanta tarayyar Soviet Union ɗin, wadda ta haɗa da 15 Soviet Republics, waɗanda suke su ne jamhuriyoyi guda 15 da suka zama tarayyar Soviet. To da suka yi dabarar samun aure na aƙida wanda ake kira ideological ties, shine suka jawo Eastern Flank, Eastern Bloc, waɗanda suka hada da Romania, suka hada da Poland, suka hada da Hungary, suka hada da Czechoslovakia, suka hada da East Germany, suka hada da Romania. Duk waɗannan sai suka ce bari su bi layi irin na gurguzu wanda rusasshiyar tarayyar Soviet ta bi, kuma suka yadda su amshi hukunci da doka da umarni daga gwamnatin tsakiya ta duk wanda shine shugaban Rasha, wanda yake da iko a fadar mulki ta Kremlin, wanda an gani tun lokacin Lenin, an gangaro tun lokacin su Joseph Stalin, an gangaro tun lokacin su Nikita Khrushchev, an gangaro tun lokacin su Brezhnev, an gangaro tun lokacin su Yuri Andropov, an gangaro tun lokacin irin su Chernenko, an gangaro tun lokacin irin su Medvedev, har aka zo kan shugaba na ƙarshe wanda shi ya ɗinka kafanin lullaba gawar rushewar rusasshiyar tarayyar Soviet, shine Mikhail Gorbachev. A lokacin suna da cohesion a diplomasiya, wato suna da haɗin kai. Wannan ya jawo tsoron girman Rashan aka kalle ta, dan a lokacin idan ka haɗe makaman ƙare dangin bloc ɗin gaba ɗaya da na Eastern Bloc ɗin na satellites ɗin da na zana irin su Hungary, su Romania da sauransu, idan ka ɗauko na 15 Soviet republics ɗin guda 15 ka haɗe su a guri ɗaya, a lokacin kamar yadda ƙididdiga cibiyar Brookings Institution ta nuna, sai da ya kasance Rasha a dunkule da sauran ƙawayenta na satellites ɗin da na lissafa sai da suka mallaki makamin ƙare dangi da sunan nuclear bomb 38,351. To ya za a yi a ce America wanda take da 3,000 da wani abu
a lokacin,
a lokacin da 756, za ta iya yaƙi da wannan bloc ɗin? Kuma wannan ne ya jawo Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta samu wannan dama. Duk wani abu da yake da alaka da zalunci, waɗanda suka zo da juyin juya hali a ƙasashensu don tabbatar da yin iko ga al'ummarsu, sai da suka samu cikakkiyar kariya matuƙar suka goyu ko su zanen goyon Rasha ya goya su. Yanzu idan kika ɗauko a Afirka, ɗauko Kanal Muammar Gaddafi. A lokacin da Gaddafi ya hamɓarar da daular Sarki Idris a Libya a shekara ta 1969 a ƙarƙashin Senussi Dynasty, a kin ga a lokacin da ya kalli gabas ya kalli yamma ya ce, "Kai, na yi juyin juya hali, na jagoranci comrades suka riƙe makamin hambar da gwamnatin zalunci ta Sarki Idris." Gaddafin yana ɗan shekara 27 ya jagoranci wannan revolution ɗin da aka yi na shekara ta 1969. Ya ce sai ya auna, ya ce ƙasashen yammacin duniya ba su da tabbas wajen amana, kowa ya gwada amanarsu don ba su da abokin gaba na dindindin, ba su da abokin ɗasawa na dindindin. Daga wannan lokaci ya ce, "Ni zan jingina da gurguzu a ƙarƙashin gurguzu irin wanda Rasha take, rusasshen tarayyar Soviet sanda tana dunkule." Wannan ya ba shi dama bai taɓu ba a hannun ƙasashen yammacin duniya. Amma akwai wani masani da ya rubutu bayan Gaddafi ya juyin juya halin a Libya, ya ce masa, ka tari wani lokaci, duk ranar da aka waye gari ƙasashen nan guda biyu ɗaya faɗi saɓanin kariya, to za a waye gari ɗaya ɓangaren da ba shi kake goyon baya ba shi ya jiyo ya yaƙe ka ya ga ƙarshen ka.
Wani jami'i ne a nan cibiyar Carnegie Endowment for International Peace da take Washington DC, ta yi hasashen abin da ma zai samu Gaddafi tun wannan lokaci. Da rusasshiyar tare kuma aka gina shi akan makaman da duk Afirka ba wata ƙasa da take da makaman da Gaddafi ya tara. Hujjar haka ta tabbata lokacin da aka yi masa juyin juya hali na shekara ta 2011 da ya tafi da rayuwarsa. Aka buɗe weapons bazaar ta rumbunan nan na makamai na Libya, kuma waɗansu masu ra'ayi suka zo suka dakawawa a kai. Shine dalilin da aka samu proliferation na arms na Libya da suka yadu musamman cikin Afirka, har da irin ƙasar nan tamu, kamar yadda Buhari, Allah ji kansa, ya taɓa faɗa. Duk irin waɗannan makaman da aka daka musu wa bangarori daban-daban masu neman iko sun ga giwa ta faɗi, kowa ya zo da wuƙa yanki naman shi. Abin da ya faru a Libya kuma har yau Libya ba ta da standing government and governable, ba ta da gwamnati, saboda ƙungiyoyi masu tabbatar da iko da goyon baya daga ƙasashe na waje sun hana wa Libya zaman lafiya. Takaicin da 'yan Libya har gobe suna da na sanin shi. To saboda haka daga wannan lokaci da Rasha ta kare, da wani muna maganar Majalisar Ɗinkin Duniya ne don mu kai ga point ɗin da halin da kika yi tambayar da duniya ta samu kanta a ciki a yanzu. Daga nan bayan Rasha ta rushe lokacin Gorbachev, ƙasashen yammacin duniya, kamar yadda wannan masani na Carnegie Endowment ya hasashen cewa in ɗaya faɗi daga cikin powerful blocks ɗin, manyan bangwayen masu ƙarfi, to wanda ya jingina da wanda ya faɗi zai rasa kaico. Abin da ya jefa Gaddafi cikin matsala kenan sakamakon rusasshiyar tarayyar Soviet. To saboda haka tun daga lokacin da aka ce an dawo tsarin unipolar international system, tsarin da ƙasa ɗaya ita take iko da duniya, tana amfani da sandan girma wajen nuni ga gurin da take da ra'ayi na son zuciya, sai aka waye gari yanzu an kawo gacin da duk wanda ya rabu da Rasha a wannan lokaci ya zo bai da uwar goyo. To saboda haka yanzu in abubuwan da suke faruwa a duniya ai fallout ne, sakamakon abubuwan da suka faru ne lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya tana Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma duk ƙasashen guda biyar waɗanda suke da iko a wannan lokaci wanda aka lissafa, irin su Burtaniya, irin su Faransa, irin su ita Rasha ɗin, irin su China, irin su Amurka, kowa bai yi ƙasa a wajen tabbatar da commitment ɗinsa, duk wasu abubuwa na alkawari da duk wasu abubuwa na gudunmawa da zai, sai ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ake kallanta a bai ɗayan, ba wani wanda zai riƙa bugun ƙirjin cewa ni nike funding ɗin tafiya ta. Abin da ya kawo yanzu kenan da aka san haka yake faruwa, da Amurka take ganin kashi 70 cikin ɗarin nauyin da ake ɗauka wajen tafiyar da United Nations daga baitul malin Amurka ke fitowa, daga masu biyan harajin Amurka, taxpayers money ne waɗannan kuɗaɗe. Wannan ne ya jawo America sai ta ja layi a tsari na unipolar international system, tunda tsarin bipolar international system na ƙasashe guda biyu masu ƙarfi ya yi ƙasa saboda Rasha ta kwanta. To sai aka waye gari wannan shine musabbabin abin da ya assasa matsalolin duniya a sakamakon karyewar yaƙin cacar baka, wanda ya kai yanayin da Amurka ɗin take kallon kanta a matsayin global place, ita ce sarkin duniya. Shi yasa kullum abin da suke wukar ginde da shi cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe suke tinkahonta, su wane ne suke ɗaukar nauyinta? Ƙasar da take ɗaukar nauyinta da kashi 70 cikin 100, 30 ta karkasa a cikin sauran ƙasashe da suke da interest. Ai zaki nuna cewa ko a jarin tafiya ko investment ne kuka ko rumfar kasuwa ko kafa, ya zama tuciya ni ina da jari kashi 70 cikin 100, ɗaiɗaikun masu bibiyar mu bi mu tafi mu zamanto su ne mu ne masu jari, mu muke sharing ɗin kashi 30, mai 70 bai mai 30 ba.
Sai muryarsa ta famu.
To amma ta famu.
Tun da haka ne, sai mu kuma sake komawa baya, bayan yaƙin duniyar na biyu. Kenan wannan haɗaka da ƙasashen musamman yamma suka zo suka yi, aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniyar. Wata dabara ce, a iya cewa wata dabara ce don naɗe tabarmar kunya, misali na yin kyautayi don a rurrufe waɗancan abubuwa da aka yi na kunya ko na zalunci da aka ƙaddamar a cikin ƙasashe daban-daban, ko a Turai ɗin, ko a yankin Asiya, ko a yankin Afirka, don ya zamto cewar wannan ta zama wata dama ta lallasar ƙasashe da yi musu hidima don a manta da abin da ya faru a baya.
A wannan yana ciki, kuma galibi kamar yadda masana suka yi ijma'i, duk abin da yake da gudunmawa da Western aid, kamar yadda masana suke kira, ai suka ce Trojan horse ne. Abin da ake nufi da Trojan horse, wato wani abu ne wanda yake zaka zo da sunan kyautayi amma kana da interest a ciki. Ƙasashen yammacin duniya sun gina a doro irin na kwalama irin haka, Kyautayinsu ba kyauta ba ce ba, tausayinsu ba tausayi ba ne, suna da bukata ne. Kuma duk inda suka, kamar yadda na faɗaɗa su, suna da tsari guda biyu na cimma burinsu. Suna da mafi gajartar lokaci na yanzu yanzu, suna da mafi tsayin lokaci na gaba-gaba. To shine na gaba-gaban yanzu abin da ke faruwa. Kuma aka wayi gari su gani za su yi aitin da yake ai da suna duba wannan ɗin da kuma a yanzu abin da yake faruwa a duniya, yadda balance of power ɗin ya zama upset, ya zama to ya bauɗi ɗin tsarin daidaiton iko. Ai da kyau ta yi ne dan a rufe bakin waɗanda aka zalunta. To an yi haka ɗin in ma dan wancan dalilin ne, amma ta wani hannun an dawo da bullo da wata dabara ta yanzu wajen kwatanta abin da yake nema ya fi na baya. Yanzu duba abin da yake faruwa ga 'yan Falastinu a Gaza. Dubi irin taimakon kuɗi da makamai da kayan aiki da ake ba Isra'ila. Dubi irin ɗaurin gindin da Isra'ila ta samu tun kafuwar Jewish state a wannan yanki a shekara ta 1948. Dubi irin manufofin America da projections ɗinta a foreign policy, ta yadda suke fifita bukatu irin na Isra'ila. Dubi irin yadda shugabannin Isra'ila suka gino akan aƙidar riƙe irin tsari na Yahudu wanda ba zai taɓa tabbatar da adalci ba. Ai dama su sun gina akan abubuwa uku, shi yasa Yahudanci ya tabbata lahu a gare su. Na farko dai dama menene Yahudanci, DJ? Ƙarya, yaudara, zalunci. Baka da definition ɗin da ya wuce shi. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa yanzu ma ba sake zane te ba. In sun yi kyautayi don toshe bakin baya da abubuwan da suka faru, to yanzu kyautayin suke yi don kawo tabbatar da adalcin a yanzu. To tunda ba adalcin ake ba a yanzu, babu wani abu da za su iya nuna mutum.
Abubuwan da suka faru a baya a tarihin lokacin yaƙin duniya na biyu din da tarihi ya nuna akwai ƙasashen da a yayin yaƙin sun fice makaɗi da rawa. Misali, aka kalli abin da Jamus ta yi, abin da ita Amurka ta yi, abin da Birtaniya ta yi, abin da ita kanta Rasha ta yi, abin da China ta yi, da sauransu da sauransu dai. Babu wanda ya fito ko a gaban kotun duniya ko a gaban kotun
hukunta
hukunta laifuka, manyan laifuffuka na yaƙi, ba a ga inda aka hukunta waɗannan ƙasashe ba bisa waɗancan abubuwa da suka faru a baya. Kuma an samar da waɗannan hukumomi ne a bayan an yi yaƙin duniya na
Abin da yake faruwa bayan yaƙin duniya na biyu, duniya za ta ji shiru. Su waɗannan manyan ƙasashe da suke committing atrocities a lokacin yaƙin duniya na biyu, a yi tsarin yadda suka shimfiɗa yadda alaƙar diflomasiya za ta kullu, ba wadda allura za ta tono galma ba ne. Sai suka ce bari mu zauna mai covenant, a yarjejeniyar duba abin da ya faru, abin da ya wuce a baya ya wuce, ba abin da za mu buɗe a gaba ba, abin da za mu yi mu kalli future ɗinmu. Wannan wani abu ne wanda yake sai riga sun tsara saboda sun hango ai kafa waɗannan hukumomin da aka yi. A kotun duniya da kike magana, ba ita bace International Court of Justice?
Haka.
To kotu ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya ce ma ta kafa ta. Kuma a tsarin daftarin kafatan sai da aka kalli indices da alƙaliman da ba za su yi waiwaye akan baya din ba. Haka ICC din. To saboda haka dama mutane ne masu hikima, shi yasa na ce suna da long strategic term objective, tsari na hango abin da zai zo daga nesa, bari mu yi wa kan gata kafin abin ya zo ya zame mana matsala. To irin waɗannan abubuwa tuni sun kalle shi a zauren majalisa, sun san zai faru. Ba kafa hukumomin nan ba sai da aka kalli waɗannan matsalolin da za su iya tasowa a gaba.
To waɗannan abubuwa ne su ne suka yi paving way for, misali, suka Share fage ga abin da ake gani yanzu, ƙasashe, shugabanni da hukumomi na yin abubuwa with impunity, wato da gayya, babu tunanin cewar za a yi holding ɗinsu accountable ko za a babu tunanin cewa akwai wata tuhuma ko bin bahasi na abin da suka aikata a biyo zai biyo baya.
share fage. abin da suka aikata
Kamar kwatankwacin misalin da na ji Netanyahu wani lokacin yana faɗa, yana cewa an ce muna ƙaddamar da yaƙin kisan kiyashi A Palestine.
yaƙin a Palestine. Eh, ba an ce
ai mu babu abin da muka yi ma. Wai shin duniya ba ta tafi cikin babin tarihi ta ga abin da Nazi suka yi ba?
A ta wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake in ya kafa misali da Nazi, ai Nazi Germany a lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, competing forces sai ai ƙasashe ne da yawa waɗanda suka nuna interest su, ba Rasha ba, ba America ba. Kuma duk abin da suka yi babu ɓangaren da bai rasa abin da ya fi. Su ma sojojin taron dangin ai.
Ai sai da suka ɗau matakin da suka yi defeating ɗin Nazi hands down. Daga ƙarshe ba Reich ɗin ta faɗi ba, kamar yadda aka ɗauko tarihin yadda na faɗa ɗazu. Saboda haka tunda abu ne wanda yake ya riga sun tsara tsarin da za su manta da baya. To saboda haka shi yanzu Netanyahu ai amaryar zamani ce, kullum gani take gadon ta yafi na gadon kowace ya mace kyau. Kullum gani take madubin da take kallon kanta yafi madubin kowace ya mace wadda take kallon kanta. Kuma tana ganin cewa girkinta yafi girkin kowace ya mace. Saboda haka wanda ya hada da irin wannan mijinta yafi kowane mijin kowace ya mace. Don haka shi rawar gaban hantsi ga Isra'ila ibada ce. Don haka in kika tsaya kika duba, ai shi cika bakin da Netanyahu yake dijangala yau, barin kara miki ma wani ai abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa ya riga ya san dalilin kafuwar ƙasar Bani Isra'il. Duk wani shugaban Yahudu tun daga Ben Gurion zuwa kan Netanyahu, ba wanda baya da masaniyar wannan tsari cewa manufa ce. Ba a kafa su ba aka yi settling ɗin Yahudawa a yankin sai don duba bukatun Turawa a gaba. Kuma la'akari da me yasa sai a Middle East? Saboda yankin Gabas ta Tsakiya shi ke controlling ɗin world asset kashi 70 cikin 100. Kuma suka kalli cewa ai duk wani tsari na expansionist policy na buɗe iyakokinsu na iko ko dan gaba, wannan shine long term projection da nake faɗa dan tsawon lokaci. Abinda aka yi tun 1948 ya tabbata ana yi a shekara ta 2025 bayan sa aka tsara shi, shine long term projection. To saboda haka da aka tsaya aka duba, shi yana ganin cewa ba za a saba da manufofin da aka ɗauka ba. Kuma in muka dubi tarihi, muka dubi hujjoji da suke a ƙasa, ga duk wanda yake bibiyar diflomasiyar duniya da alakar ƙasa da ƙasa sai ya da ni cewa ba wani shugaba ba Amerika tun da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a 1948 wa shugaban Amerika Harry S. Truman ne shi ya fara karɓa officially da rungumarsa a matsayin halattattun yaya a yankin da haramci ne kai su suka kafa gurin. Kuma har yanzu ajandar da aka ɗauko, ba wani shugaban Amurka ko daga jam'iyyar Republican ko daga jam'iyyar Democrat da ya saba da wannan covenant ɗin, ƙa'idar kafuwar ƙasar Bani Isra'ila da matsayin duk wani shugaban Amerika ko da da bambancin jam'iyya ba zai saba daga tsarin ba Isra'ila gata ba. Saboda an sha tambaya ta aka ce wai yaushe ne nake ganin za a waye gari gangar za ta fashe, alaƙar ta babe tsakanin Amerika da Isra'ila ya kai ga jallan da Isra'ila za a ja ta a ƙasa a kalle ta a matsayin abin da ya baka tsoro, wata rana shi zai baka tausayi. Sai na ba da amsa a da yawa a programs ɗin da ne masu jina suna rikewa, na faɗa na ce in kaga an kai ga extent ɗin matsayin da Isra'ila za ta kaskanta, to sai an waye gari Amerika ta janye hannun, ba ta da interest, buƙata, moriya, muradi daidai da ƙwayar zarra a yankin Middle East. Dama wannan shine essence dalilin kafa sun a kafa Isra'ila ta zama countervailing force, ta zama wata ƙasa wadda za ta zama wata katangar kare bukatun Amurka ta fuskar diplomasiya. Shi yasa kike kallon abubuwan da suke faruwa. Isra'ila kullum idan ta yana kan irin su Syria, Isra'ila kullum idan ta yana kan irin su Iran, Isra'ila kullum idan ta yana kan su Iraq. Ai su ne gurare guda uku mafi haɗarin fuskanta, kamar yadda George Bush ta faɗa, ya ce waɗannan ƙasashe da Iran da Syria da Iraq suna abin da ya kira axis of evil, wata kusurwa ko?
Kusurwa ba.
Eh, ta shirya makarkasha. Don haka idan ba mu yaƙi axis of evil ba, Isra'ila ba za ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi yasa wannan ya zame musu dalilin da kullum za ki ga a defense policy ɗinsu na manufofinsu na tsaro, idan suka zo kodayaushe ana kallon menene kaso da rabon Isra'ila a duk shekarar da aka yi defense budget na America. Duk dossiers ɗin da wannan bayanan da suke da alaka da wannan suna nan a Pentagon. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa wannan abubuwan ne ya jawo Isra'ilan ba za a iya canza manufa a kanta ba. Yanzu me ya faru da Syria? Ina gwamnatin Bashar al-Assad? Wani irin sato kasa katsi ne ba a yi ba da mahaifin al-Assad din, shi Hafiz al-Assad, dan dai a kauda wannan barazana ce da ake kallon kusurwar makarkashiya in ta tabbata da karfinta bukatun Amurka a wannan yankin. Ai ɗaya daga cikin misalin da ya tabbata hakan ne. Dubi Iran. Yanzu da aka faro yaƙi da Isra'ila da Iran, yaƙin kwana nawa yaƙin ne? Ya wuce 6 ne?
Yakin da aka yi da Iran.
Bai wuce mako 2 ba, kwanaki 12.
To wannan yakin da aka yi da a mafi zafin harara. To amma da aka wayi gari Amerika ta tsaya ta kalla a taswirar mahangarta, ta ga cewa babu riba a tafiya. Wani irin matsin lamba ne ba cewa hukumomin ƙasar Bani Isra'ila da Netanyahu cewa su daina kai hari? Daga lokacin da Iran ta fara kai hari a sansanin Amerika da yake Qatar, wanda yake ɗauke da kimanin sojoji 3,000 na Amerika, da suka hango cewa Iran ta sha faɗa tun ba yanzu ba, inda take jan kunnen Amurka cewa in kuka yi ƙoƙarin lalata mana ƙoƙarin da muke na mallakar makami kare dangi da ƙarfin toba da diflomasiya, mu muka fi kowa sanin duk inda kadarar ku take a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma sai mun kawo ƙarshen ta gabaki ɗaya.
To amma
Wannan tsoron, barin kai, shine abin da ya jawo yau aka waye gari aka tsaye da yaƙin ba dan Allah ba, saboda America ta hango strategic interest ɗinta a Middle East da moriyarta. Daga lokacin da Iran ta fara yaƙin kau da bukatun Amurka da muradan Amurka da kadarorin Amurka, to kashin Amurka din ya game, dole ne ta amfani. To in ku har za ta iya sa Isra'ila ta dakatar da kai hare-haren nan, kiran da duniya take wa Amurka cewa ta yi the same action, ta ɗauka wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan har-haren da ake kawai 'yan Falastinu, me yasa ya zama ba zai yi ba? Kin ga anan gurin akwai double standard, akwai fuska biyu, akwai hypocrisy, akwai munafunci. Dama kuma ibadarsu ne.